Akwai makiɗinsa Kashifu, asalin abin shi ya hura wutar lallai lallai sai an karɓi YouTube daga hannuna ya koma hannunsa. Amma da Allah ya taimake ni ya sa baiwar ina da ita, sai na zo na yi building sabuwar channel, ta zo ta yi abin da ni ma sai da na yi mamaki. Duk wani wanda ya goyi bayan a ce a karɓi channel ɗin ko wani abu, ko yake jin cewar ana yi amfani da channel ɗin don wata nasara ta ko wani abu na, lokacin da na ba da ita ya zo ya kalle ni daga time ɗin zuwa yanzu, gaba nai ko baya nai? Kalar waƙoƙin Hamisu na baya irin su mutane suke so. In za a yi gyara a yi a cikinsu.
Breaker ya sauka daga yadda aka san Breaker.
Gaskiya dai a iya hasashe na, dan ba na son yawan magana a kan shi, ka san rayuwa.
Amma kuma ba ku kai
kamar irin ka matsa kana magana, barin ƙara ma misali da Nura M Inuwa, bai taɓa sauka daga kan layin shi ba.
Nura M Inuwa.
Gayan mai tasirinsa a mawaƙan arewa a shekararsa 5 bai saki album ba.
Har zuwa wannan lokacin.
Tun 2021 Nura bai saki album ba har yau. Da zai saki album yau, da ya tabbatar maka yara ne suke yin waƙa. Duk wanda yake yin waƙa, in dai zai yi waƙa a yanzu, Nura ya zo ya saki waƙa, shi ma ya san wanda ya saki waƙa sama yake da shi.
Alaƙa ka da Hamisu Breaker take?
To.
Da daɗaɗɗiyar alaƙa mai cike da abubuwan da an tambaye ka zaka faɗa.
Haka ne.
Ya alaƙar take da Hamisu Breaker ne wai tun daga farko?
Mun haɗu saboda tun a time ɗin dama ni ina ɓangaren media da sauransu. To kaga duk artist ɗin da na haɗu da shi yakan iya kawon kansa ko ya faɗa min wani abu wanda za mu iya samun matsaya mu ga ta ina za a iya taimaka. Muka haɗu da Hamisu ta wannan hanyar, aka zo aka fara tafiya tiryan tiryan. A kuma dama musamman mu a nan arewa, duk lokacin da kuke tafiya da wani mutum, to lokacin da aka yi nasara zai samu sababbin mutane. Ta iya yiwuwa cikin wannan sababbin mutanen wani ya ga wane da ake tafiya da shi bai cancanta ba ko wani abu makamancin haka. To lokacin da muka zo an fara tafiya, tafiya ta yi nisa, an zo an yi nasara, Hamisu ya zama Hamisu. Wato an zo daidai lokacin da duk wanda in ma wahala yayi zai iya mora. Sai mu aka ce ba amfanin mu a cikin tafiya.
Ba amfanin ku kamar ya amfanin ku ne ya kare ko kuma a'a?
Ai amfani na ba zai kare ba. Sai dai kawai dai ake ganin yanzu ba ragowar wani abu da zan iya yi, za a saka wasu ko kuma wasu suna son su shiga gurin su yi. Saboda kaga hanyar samu yanzu zaka ga yanzu da aka zo ana harkar mining, kowa sai zama dan mining. Duk abin da aka zo da shi in aka gane za a samu, kowa zai zo ya ce shi ma ya iya. To a lokacin abin da ya faru kenan, muka zo muka yi ta abubuwa, wuta ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Finally dai daga ƙarshe na ce to na haƙura.
Alaƙa da Hamisu
Na janye kaina, na ce na basu su yi, kuma ina yi musu fatan nasara, inda ni tsakanina da shi ba mu da wata matsala, ba mu da wani abu na Allah wadai da ya haɗa mu. Dama kuma da abin da za mu yi zumunci ne, mutunci ne. Sai na janye kaina, sai na koma ni ma na ɗauko su abubuwa na, sai na mai da hankali na a kansu.
Me kake ko kuma wace dama kake takawa wajen ɗaga Hamisu Breaker a farko?
To ai in aka ce maka duk wani abu da ya shafe shi na social media ni nake kula da shi a lokacin, don hatta Instagram ɗin Hamisu yana zama a hannuna a wannan lokacin. Duk wani abu da aka yi, in na ga abin da ya kamata zan yi. In waƙoƙi ne na zo studiyon shi na gani, zan ni nake zaɓa ma in wara in ce zan sake su. In na zo wani lokacin ma zan ce irin viral bidiyon nan da ake lokacin ma ba za ka yi bidiyo a tsaye ba haka reels, sai dai ka yi landscape.
sai a kwance,
Za mu zo da waya, zan ɗauka in yi posting, kuma alhamdulillah abin yana tafiya sosai. Muna ta ƙoƙarin ya za a yi monitoring duk wani abun sa ya kai gaci, kuma alhamdulillah.
Zuwa lokacin da aka jaruman mata kuna tare ne?
Eh, Jaruma ita ce last waƙar da daga ita ban ƙara posting a account ɗin Hamisu.
To me ya faru misali za a ce na zahiri da ya fito tsakanin kai da shi, batun ba wai a ce lokaci yayi ko an ɗan samu damuwa ba?
Eh, akwai makiɗinsa Kashifu. Kashifu a time ɗin horo ya samo, iyawa ya yi, gogewa ya yi, a'a da ni yake da matsala, me ya faru Allah masani. Asalin abin shi ya hura wutar lallai lallai sai an karɓi YouTube daga hannuna ya koma hannunsa. To Aka zo ma an yi rigima da ni don irin naki bayarwa a lokacin, na ma saka wasu sharuɗoɗi da waye. Allah ya ji kansu Nusu Oscar, ba dan ya mutu ba, sai ya kira ni ya ce, "Ayatullahi," ya ce na, ya ce, "Waye buɗe channel ɗin Hamisu?" Na ce, "Ni ne." "Waye rene ta kaya yanzu?" Na ce, "Ni ne." Ya ce, "Kuma yau a ce ka bayar ka ki bayarwa?" Ya ce, "Idan har kai da kanka ka yarda da kanka," ya ce, "ka ba su channel ɗinsa, ka je ka buɗe wata." Kuma na ji ba su, na je na buɗe wata, na yi mata irin aikin da nake wata Hamisu a wannan lokacin da ita ma fita Hamisu kawo.
YouTube channel sai dai sanadi.
Kwarai kuwa, a wannan lokacin ta fi wacce take hannun wancan kawo kuɗi, tafi a wannan lokacin. Take Entertainment channel ɗina ce, ta fita. Wato sai na ƙara gane ai ni a nan ko da dama dama da azumi zan kamar 3,000, to ba dama in yi azumi 3,000. Sai dai na godiya ga Allah, na ƙara cewa eh, lallai baiwar bawa ba mai iya raba shi da ita. Kenan da abun ba a tare da ni yake ba, ba zan iya yi ba. Amma da Allah ya taimake ni ya sa baiwar ina da ita, sai na zo na yi building sabuwar channel, ta zo ta yi abin da ni ma sai da na yi mamaki. Kaga kenan inda ma rigima na tasar a can ko na abu, ba ma za ta haifar mun da ɗa mai ido ba.
Bayan ka miƙa wannan channel, an samu kuma taka ta kanka wanda yanzu ka bugi ƙirji da ita. Ya ka kalli Hamisu Breaker? An ja layi ne daga ko kuma an ci gaba da mu'amala?
Ai ni wanda ya san ni ba na fushi, ban fushi, saboda kawai ina da ƙarfin cewar duk abin da ya faru haka Allah ya tsara. Kawai abu ɗaya shine da na kalla a time ɗin, duk wani wanda ya goyi bayan a ce a karɓi channel ɗin ko wani abu, ko yake jin cewar ana yi amfani da channel ɗin don wata nasara ta ko wani abu na, lokacin da na ba da ita ya zo ya kalle ni daga time ɗin zuwa yanzu, gaba nai ko baya nai? A lokacin da na maiwa da Hamisu channel ɗinsa, bari in buɗe maka wani aiki, channel ɗina guda ɗaya ta dawo da monetization ɗinta, amma ko $200 ba ta iya haɗawa.
A wancan lokacin.
Babban channel ɗina. Kai, abubuwa na kawai sai addu'a.
An fuskanci ƙalubale.
I'm telling you, daga ran da na aje wata 2, 3, kura ta zama kura malam. To ka gaba abin da zai mai dai.
Take kalli Breaker mana a yanzu da kuma lokacin da aka taso. Maybe kana zaune kana ganin wasu 'yan kusakurai da yake yi da inda ka samu dama irin ta da za ka so ka gyara masa su.
Matsala.
Akwai su?
Akwai, tunda ba ka raba ɗan adam da kuskure. Ko ni yanzu akwai wanda yana gefe yana kallon activities na, ya san kaza da nake kuskure ne, amma a ya kake kallon shi, ko kuma in ka ce a gyara, a za a gyara shi? In ka kalli mutum yayi kuskure, kana buƙatar wani lokaci mai yawa da za ka ba shi don a gyara wannan kuskuren, tunda kai ne ka gano matsala. To wannan time ɗin ne da zan iya bayarwa a yanzu babu.
To wani irin matsaloli yake fuskanta?
Eh, problem na farko, kaga na farko rashin yin aiki akai-akai, sauka daga kan abin da mutane suke so ya koma kan abin da wasu 'yan tsirarin mutane suke so.
Shi Breaker?
Eh, kalar waƙoƙin Hamisu na baya irin su mutane suke so. In za a yi gyara, a yi a cikinsu. In za a kawo sabon salo, in an yi waƙa 10, ya zama na guda bakwai irin wanda mutane suke so ne, guda uku wanda shi yake so ne. In aka samu waɗannan suka tasa, suka karɓi, suka danna waɗancan, to sai a dawo sai a yi 50-50, har lokacin da za a gane mutane sun fi son wannan. Dukanmu muna da wannan mentality. Ko ni na taɓa yin irin wannan kuskuren. Ina tsakiyar yin comedy na da 'yan shara da komai ina yi, mutane na shi suke so, shi suke kallo. Sai aka zo wani lokaci nake gani ya kamata mu kawo gyara har yin aikin ne. Lokacin da na tara da na zan yi wani content, aka hana ni. Ni ma kuma na gane eh, ba haka ba ne ba, saboda kuma na yi ba lalle mutane su karɓe shi irin yadda suke so ba. To dukanmu muna da mentality cewar muna son mu yi abu international, bayan abin da yake tabbata shine duk akan abin da ka ɗaukaka, to kai ne za ka yi switching abin zuwa international. Yanzu kan misali kamar Shata, an haifi Shata 1923, wanda da yana duniya yanzu shekararsa 103 kenan. Kuma Shata yana waƙa bai koma ga Allah ba har sai 1999, kuma bai taɓa canza salonsa ka ce ga waƙar Shata da piano ba.
Haka ya gama daga.
Kuma na ga wani wannan ɗin taron da wanda ya shi 1947. To daga 1947 zuwa 1999 shekara nawa ne? Kusan shekara 40 ne.
Yana kan tsari ɗaya.
Kusan shekara 42. Amma Shata bai taɓa aji abin da ya saba ya ɗauki wani ba. Shi yasa Shata ya zama Shata.
Breaker ya sauka daga yadda aka san Breaker.
Gaskiya dai a iya hasashe na, dan ba na son yawan magana a kan shi, ƙasar rayuwa. Sai na ga kamar irin ka matsa kana magana.
Amma kuma makusancin ka ne.
Barin ƙara ma misali da Nura M Inuwa, bai taɓa sauka daga kan layin shi ba.
Nura M Inuwa.
Ga mai tasirinsa a mawaƙan arewa a shekarar 5 bai saki album ba.
Har zuwa wannan lokaci.
Tun 2021 Nura bai saki album ba har yau. Da zai saki album yau, da ya tabbatar maka yara ne suke yin waƙa.
Nura M Inuwa.
Allah yana ga su.
Ba za ka daidaita su da su Breaker ba.
Duk wanda yake yin waƙa a yanzu, in ka cire Umar M Sharif, shine age mate ɗin Nura a kan lokaci kenan. Umar M Sharif shine age mate ɗin Nura. Duk wanda yake yin waƙa, in dai zai yi waƙa a yanzu, Nura ya zo ya saki waƙa, shi ma ya san wanda ya saki waƙa sama yake da shi.
Amma take kar a ce ko dan dai an dan samu saɓani a bayan.
Ayo akan Hausa.
Ga Ihsan Gimbiya nan, yadda aka kukuta ta aka sha shekara guda.
Akwai trending.
To, zai bambancin trending da kuma tsarin naku?
Fine. Shi trending wani abu ne da zai tsalle ya fashe lokaci ɗaya, kowa ya ji shi, kamar ƙanshin turare. Ka gane abin da ke faruwa? Amma aka kawo icen turare fa.
Ice na turare.
Icen turare, kaga bai kai turare ƙanshi ba, amma zai iya shekara 100 a gurin ba ɗauke shi ba. Amma shi turaren fa ba zai wannan ba. Shine bambancin trending da stardom, da normal stardom ta zo mutum da kuma trending yi. Idan mutum ya trending, ana wuce shi a manta da maganan shi gaba ɗaya. In ka ɗauka ka tarar, har yanzu ana ɗauko tsofaffin waƙoƙin Nura, su Muradi, su Tambihi, su waye, su Tozali, su me, ana jin su a yanzu. Ko da shi ma Hamisu yana da waƙoƙinsa na baya da ake ɗaukowa yanzu aji. Haka Abakar Sani, haka Yakubu Muhammad, haka Misbahu M Ahmad, haka Midan Sir Kasim, haka Sadi Sidi Sharifai, suna da waƙoƙinsu da ake ɗaukowa na baya. Yanzu Sadi Sidi Sharifai, ko yanzu ka je guri ka kunna Katanga, ji za ka yi kamar yanzu aka yi ta. Kaga ba trending ta yi ba. Ka gane wanda ke bara? Akwai abin da ya trending, akwai abin da kuma ya cancanta ne ake jinsa.
Yanzu kana ganin Breaker yana da damar da zai iya dawowa ya gyara kurakuran da aka yi?
Sosai.
Kamar me?
Sosai, yana da dama.
Ta wace hanya?
Daman shine a fara kallon me mutane suke so a yi musu. Shi artist, ka gane abin da ke faruwa? Masoyansa, kamar yadda ka ga ciki da kai kanka mai cikin, haka yake shi da su. Kana ba su abin da suke so, suke jin daɗi, sai su ji suna gamsuwa. Amma in ka ba su, kamar kai ne yanzu ga shinkafa da nama da komai mai kyau, za baka garin kwaki, ba za ka ƙi ci ba, amma ba ka so. To haka in kana wa masoyinka abin da bai so, ba zai ƙi sauraro ba, amma ba zai kama shi ba. Sannan ba za ka tara sababbin mutane ba, tunda yanzu aka zo kana sadaka garin kwaki a tsaya ba, duk da a halin da ake ciki. Amma yau in aka ce nan gidan abinci ake raba da nama, haka ga taron mutanen ma daban.